Na Nijar, lale maraba. Ku dawo Nijar dukai mu zamna, kishi ƙasanmu shi ne muke yi, kishi ƙasanmu shi ne muke so. Aiki kuke so, gashi an fasa shi, ya bismillah, Allahu jara, jam'i na Nijar, lale maraba.
Masu kallon sauraron mu, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saurara da ku a bisa wannan kafa. Da fatan za a gyara zama domin a sha labarin namu na daidai lokacin da ni Malam Umar Rigo na shirya kuma zan gabatar muku da su. Wato a jiya ne shugaban jam'iyyar PNDS Tarayya, wanda kuma shine wato dan takara na neman shugabancin kasa a wannan lokaci, ya gudanar da wani babban taro na wato farfagandi a nan garin Agadas. Wannan kuma wato bayan wato ya ɗauki kudirin cewar a nan garin Agadas din wato zai gudanar da shi. Ya yi kuma taron a ƙarƙashin tare da wato manyan-manyan makarraban shi wanda suka ga mara mai baya, wanda suka kai kimanin kusan parti, wato jam'iyyun siyasa guda 50 wanda suke bayan shi a kowane lokaci. A garin Agadas ya ƙara jaddada cewar wato zai yi kuma abin yadda kamar yadda Alhaji Muhammadu Isu ya yi a wannan lokacin da yake ikon ƙasar nan. Ya kuma ƙara jan wato hankalin mutanen Agadas da su tabbatar da cewa wato a yanzu haka kada ya kowa ya yi shakkun cewar wato jam'iyyar shi ita ce wata jam'iyyar da ya kamata a ce an zaɓa. Ya kuma yi kira bisa wani tsokaci bisa kan wasu abubuwa da suka wakana a kwanakin baya, wanda inda wato ya sake jaddada ma mutane cewar da shi daman ya ɗauki alkawali, duk wata jita-jita da ake yi ya maida ta wato baya. Abin da yake jira shine wato a haɗu a ranar zaɓe domin nuna ma wasu 'yan takarar wanda wato suke gani kamar baya da mutane, wato za su nuna musu, zai nuna musu cewar ya kamata a ce kowa ya tashi ya yi farfagandi domin wato gudanar da zaɓe ko kuma neman zaɓe da kanshi. A cewar wato shugaban na jam'iyyar na PNDS Tarayya a nan reshen wato Agadas, ya yi kuma jaddada godiyar shi da yadda aka tarbi wato dan takararsu. Ya kuma yi kira zuwa ga mutanen Agadas da su nutsu, su kusan wato su san zaɓen ɗan siyasa na gari, wanda a ganin su cewar su wato shine zai riƙe amana kuma shine zai ci gaba da aikin da aka faro na wato gyaran Nijar da kowane fanni, kama daga babban birnin Yamai har zuwa wato yankuna na kowane ida wato ƙasar mu, Agadas, Tawa da Difa da wato Tilaberi. Kamar yadda aka fara wannan salloli na kewaye, hakan ne kuma aka ɗauki ƙudurin za a ci gaba da yin su. Haka wato su kuma ga nasu ɓangare, wato 'yan ƙungiyar farar hula, wato wani ƙungiya ta farar hula wadda suka haɗu wato suka yi wata babbar runduna, sun fitar da sanarwa a yau da maraice, wato domin nuna irin yadda wato suka ji ana wasu raɗe-raɗi ko kuma wasu kiraye-kiraye a cikin kafofin watsa labarai ko kuma gudanar da wato taro na manema labarai domin yin ko kuma tada zamna tsaye ko kuma jan kunne ga wato hukumar zaɓe ko kuma shugaban ƙasa, wanda suka gani suka ce a hakan wato bai dace ba, ya kamata kowa ya san wato hukumomin ƙasa sun fi wato ƙarfin kowa. Ga dai yadda wani da yake cikin su ya fassara da harshen Hausa.
Bayan 'yan ƙasa sun ji daɗin zaɓen nan da aka yi, sai aka wayi gari muka ji akwai tsohon soja wanda ya yi juyin mulki nan da shekara 10 baya, sai kirayi taron 'yan jarida, taron gangami na cewa ya shigo da a matsayin shi na shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa, da 'yan siyasa da kowa ya tattara, ya yi sanarwar cewa ya ma ƙasa kashedi. Tunda abin da aka yi, ƙasa ce aka ma kashedi, aka ma kotun koli kashedi, aka ma shugaban ƙasa kashedi, kamar muna cikin wani yanayi irin na shekara 2010. To, a matsayin mu na 'yan hula muka ce wannan tahiya da irin wannan hangen da ake so a yi, da irin wannan taron da aka yi na neman a tada izgili, a tada zamna tsaye a lokacin da 'yan ƙasa suna murna, bai dace ba, kuma bai dace ba da girmansu, bai dace ba da duk wani mai hankali cikakke ya shiga cikin wannan kucece can nan wanda ake yi na kwanan baya da duka 'yan siyasa suka yi wurin neman a kauce wani ɗan siyasa wanda aka gani kamar yana ba da ƙoƙari ko yana ba da kuzari ko cikin ƙuri'o'i ya kawo ƙuri'u masu armashi. Saboda shi ne muka ce mu a matsayinmu na ɗan farar hula, Muka ce wannan tahiya ba tahiya ba ce sahihiya cikin ƙasa, dole a ja hankalin 'yan ƙasa dangance da abin da ke faruwa. Na farko muka ce ita tahiyar wannan na zaɓen nan da ake yi baya komowa baya, zaɓe ne wanda an tafi da shi sai an gama, sai an ƙare. Na biyu, wannan barazanar da aka yi, aka ma kotun ƙoli, aka ma shugaban ƙasa, aka ma duka wanda suke cikin harkar tsarin zaɓe, to wannan mun yi Allah wadai da wannan barazanar da aka yi. Na uku, muna kiran 'yan ƙasa gaba ɗaya su tashi ƙwansu da kwalkwatarsu, su kare zaɓensu, su kare aikinsu, kuma su kare demokaradiyya gaba ɗayanta.
Haka, wato kamar da kowa ya sani, turaren wuta yana ɗaya daga cikin abubuwan da wato matan ƙasar nan suke amfani da shi, musamman ma a wani lokaci na sanyi, wanda kuma kowane daga cikinsu yana da amfanin shi. Idan ka ga wato ana sayarwa, wato kowanne da sunan shi, kuma kowanne da irin amfanin da yake a cikin ɗaki. Ga dai wasu masu sayarwa da ƙarin bayani bisa kan amfanin wato turaren wuta a cikin gidajenmu.
Muhimmancin turare kuma har ila yau, lalle mu gare mu Barebari. Turare in ka yi wanka kana sa a jikinka, kana sa a kayanka, mu mun kama muhimmanci, shine muhimmancin shi. Ba shi ba wanda ba a saida, akwai na mai manyan ƙarfi, akwai mai ƙaramin ƙarfi. Ba wanda ba a saida, ba wanda ba a saida. Wallahi kira muka yi ga jama'a mata, kar su yi kwance jirgi ya bar su a tasha, su fito su zo, lokacin shi ne yanzu. Tunda yanzu ɗakin ya ɗauki sanyi dole sai da turaren wuta. Kuma turaren wuta abubuwa da yawa yake. Wani mugun maholki a cikin sanyi ba abin da baka gani, amma ana saka shi a cikin ɗaki, wallahi yana da amfani sosai mako.
Akwai gabgab wanda ake fitowa da shi daga Chad. Akwai sandal pepper wanda ake fitowa da shi daga Dubai. Akwai al'ud wanda ake fitowa da shi daga India. Akwai tafarshi wanda ake fitowa da shi daga Morocco. Akwai sandal player wanda ake fitowa da shi daga Sudan. Kin san shi Abba Malam, akwai turaren da ake ce mishi Abba Malam. Yana da muhimmanci wurin kamshin ɗaki, ya riƙe ɗaki. Mai gida in ya shiga ɗaki ba zai sha'awar ya fito waje ba. Kin ga ɗakin ki na da wari, mai gida yana maza maza ya san yadda zai yi. Kin ga in ɗakin ki na da kamshi, yana mazan zuwa ne gida ne ma, bai buƙatar ya tafi wani guri. Na ɗaya kenan. Na biyu, shi Abba Malam in kina sa a ɗakin ki, shaidanu da aljanu duka ba sa zama a cikin ɗaki. Kuma akwai turare gagab wanda yake kara mace kima in tana amfani da shi, ana ce mishi gagab, wanda ana fitowa da shi daga Chad. Kuma akwai turare wanda ake ce mishi farce, in an sa a jikin kaya shine yake riƙe kaya wanda ba zai tashi ba. Kamar mu 'yan Maiduguri da shi muke amfani. Muhimmancin shi dai, mai gidan ki ya karrama ki, kuma ki kara mutuncin kanki. Shine muhimmancin turare, ba komai ba ne. To saura ko lokacin zafi ana iya sawa, ko ga damuna. Kin ga paske kamar irin jiji ga damuna ne ake sawa. Sandal fleur shi ma ga damuna ake sawa, su sandal bangi duka damuna ake sawa. Amma waɗannan wanda na gaya miki wannan su ne suke da muhimmanci, wanda suke aiki da iskan sanyi. Kin gane? Kin san akwai turaren da yake aiki da iskan sanyi, akwai wanda yake aiki da zafi, akwai kuma wanda yana aiki in ruwa ya sabko, in aka yi ruwa sosai. Shi ne kaɗai wanda za ki sa ɗakin ki ya riƙe ya daɗi.
Masu kallon sauraron mu, da hakan ne muka kawo ƙarshen wato shirin namu. A madadin malaman da suka gabatar muku da shi, ni Omar Rigo na rubuta na kuma karanto, abokan aiki na suka turo labaran da rahotannin nasu, gabaki mu ɗaya muke ce muku huta lafiya, sai kuma gobe in Allah mai kowa mai komai ya yarda. Sai an jima, huta lafiya.
Ya bismillah, Allahu jara.